على سيدنا محمد رفيع درجة الودود كشف الأمة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ina nan lafiya na kalau, ina nan kaf. Alhamdulillah, zazzabi alhamdulillah. Yana sauka. Dama na alkawari akan cewa yau zan yi bidiyo akan rigar mahauci da koyi, ɗanyen koyi da gashin kan kurma. Na sake ƙara wani fatoyi a kai, shine kitsen dorinar ruwa da kan maciji ko guguwa da kan mesa da naman aku, tsuntsu aku. Kasan tsuntsun aku, tsuntsu aku, tsuntsu aku. Mai magana ko mara magana, kasan naman shi maganin mahaukata ne, mahaukaci. Kowa kan bola yake yawo. Ka gwada mana mai gida. In kar ka kuyi diya da wannan, kai ma ka gwada mana. Ka nema aku, idan an ce ɗanka ya haukace ko kuma waninka ya haukace, aku. Ko namiji ko na mace. Mutumin ko namiji ne ko na mace, a yanka aku a dafa. In an yanka an gyara shi a dafa shi ya nuna, naman ya nuna sosai, ku ba shi ya ci. Kwana 7 ne. Za ku ji ya fara magana irin naku, kuma fes zai fara yin ibada ne. Ibada ne zai shiga kwakwalwan shi fes. In kun ga yana ibada, ai ka san akwai mahaukacin mai yin ibada sosai. Akwai mahaukacin da babu ruwan shi da ibada. To, idan yana ibadan, ibadan karuwa zai yi. Idan bai ibada kwata-kwata, za ku ga ya fara ibada. Kowane kalan mahaukaci, kuma ko a wani addini, ai addini daban-daban, kowane addini da ibadan shi ai. Ni bai dame ni ba kana addini nan ko kana can, a'a, kai ɗan Hauwa'u da Adam ne, kai mutum. Shikenan. Saboda babu ruwana, ba wa'azi nake ba, ba wai bambanci ba. No. In kai niyya, ka ɗauka ka yi, in ba kai niyya ka bari. Saboda kaga kitsen dorina, maciji ko guguwa kan shi yana sawa ko da yaushe za ka ga akwai wani abu a ciki, duk rashi dai. Saboda kaga akwai wani abu zai zo ya same ka yanzu, kaga za ka ga ko da yaushe kai babu kuɗin hannunka ba zama, ko kuma sana'a zai fara hauhawa sai ka ga an ce amma jifa ya sauka, ko kuma ka ga akwai gashi fa komai lafiya, daga baya ka zo ka ga komai ya ruguje, a ce maka jifa. Ko kuma ka ga abu ya taru ya yi yawa, daga baya wai wuta ya cinye, ko kuma a ɗauke, ko kuma wani abu ya faru, asara ya hawo kanka, jarabtan Ubangiji, sai a ce ma jifa. Wane zai ma jifan? Ka manta da Allah ne? Jifan me? Mutumin da yake gidan shi, kai kana gidanka, jifan duk tsayin hannun shi, jifan shi zai iya zuwa har gidanka, har ya taɓa dukiyanka, jifa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kar ka manta da wannan kalman, kaji. Ka bar su. Jifa, ban ce ma gaskiya ne, ban ce ma ƙarya ne ba. Amma ka kaddara zuciyanka Allah ɗaya ne. Ka nemi tsari daga Ubangiji, ba ɗan adam ba. Ba ka ga a cikin ƙwarin duniya gaba ɗaya, ƙwari guda biyu su suka haɗa kai, su ne sarkin ƙwari wanda suke tafiya a gaba ɗaya. Ko sarkin tururuwa su ne sarkin shi. Ka san in ka ga sarkin tururuwa da idonka ko baka yi amfani da shi ba, Allah zai raba ka da abubuwa guda shida. Ba za ka taɓa shan wahala shida ba. To, kowannen sarkin tururuwan, wannan ƙwari guda biyu sun fi ƙarfin shi. Mene? Sun haɗa kai. Abun da yake a gabansu shi suke yi. Ka gani? To ɗan adam, ka kwaikwayo wani abu. Abun gaban ka ka yi da shi dan Allah. Mutanen da suke maganan ka a bayan ka, wannan ya riga ya zamo dole. Da kana so da baka so, da ka ji daɗi da kar ka ji daɗi, za su yi fa. In har dai ka yi zama wani abu dai. Kai ko waye ne kai, dole ne sai an yi gulman ka. Ya zama ruwan dare. To gulma bai hana ni aiki. Gulma bai hana ni magana. Gulma bai hana ni yin abin da yake gabana. Gulma baya hana ka samun abin da Allah ya kaddara za ka samu. Karya ne. Ko ka ɓata sunan mutum don kar ya samu. Kai za ka iya ɓata abin da Allah ya gyara ne? Wanda tun kafin a haife ka haife Allah ya kaddara kai, kai waye? Kai ne. Ka yi haƙuri mana. Ba za ka iya ba. To, ka kaddara wannan a ranka, ka rabu da masu cewa jifa, jifa, jifa. Gashin kurma. Ban ce ka je ka danna kurman mutane ka aske mai kanshi da ƙarfi fa. No. Masu aski za ka gaya wa, su za su samu ma. Ba tare da ka shiga ka je ka sa kanka problem ba. Don wani za su yarda su ko da daddare su je su, in akwai kurma gidanku, su je su aske mai kai ya tashi, gobe gari ya waye za ga gefe ɗaya an aske mai, ce kuce ya tashi. A je a jona bidiyo na da kurma. Na san halin mutane, ban ce ma ka je ka aske kan kurman mutane. In ka gaya mai aski kawai, in Allah da ko wanzam zai samu ma ba tare da ka sa kanka a baki ba. Bidiyo na in ka yi niyya ka kalla, in ba ka yi niyya ka bari. Bidiyo da nake yi, ina yin shi fi sabilillahi wa rasul. Dan Allah da Annabi nake yi. Idan ka ga wannan zai dame ka, ka wuce mana. Ga hanya. Ban ce kina waya ba, ban ce ka zo gidana ba. Sani na ma ba na so kai. Ka ɗauki bidiyon ka amfani da shi, wataran zai ma amfani, ko ka ajiye zai ma amfani, in ka yi niyya ba ka yi niyya ka bari. Gashin kurma kamar wanda komai naka ya taɓe. Idan ka ƙona, in ka ɗauki ka zuba ruwa, in ka yi wanka da shi, za ka ga ikon Allah. Ko kuma ka zuba a mai ka shafa, mai gida za ka san ka shafa. Ko kuma ka zuba a turare, wannan na farin jini ne. In kana da mata, gaskiya, kar in na mace ma kina da miji, gaskiya farin jinin zai yawa, zai yawa. Shi yana buɗe abu ne, kamar abun da ya gagara yiwuwa. Da yardan Allah fa zai buɗe ne. Shi farin jini zai buɗe abu ne. Waƴansu maganganu a ciki da shi da kunama yanzu, idan na gaya maka shi da kunama, ko kuma na gaya maka shi da ɓera, ko kuma na haɗa maka shi da ƙadangare, ko shi da tsaka. In ka so ka ba matashin malami, matashin malami, in kana so ka ba shi kunya, ka ba shi aiki, na aikin na mace. Kamar na mace ta tafi ta bar gidanka, ka dawo da ita, da tana so da ba ta so, kuma da dawo da kanta. Ai akwai wanda in ka je maganar duniyan nan duka za ka yi, ba za ta dawo ba. Akwai wanda ba ka kuma ina take ba balle ta dawo. Ka yi roƙon Allah ta dawo da kanta. Za ka sa malamai da yawa za su yi. Ba bai da wuya ma. Tsaka da gashin kurma. Mai gida, wannan abun mamaki ne fa. To, Na mace ma haka za ta iya yi wa miji, kamar ya ƙaura gaba ɗaya, ya zamo shashasha, ya bi wani ko ya bi wata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.